Dakata, don na ji abin da ka ce, kuma na fahimce ka. Shin dan Allah ta yaya aka yi ɗana Abubakar Sadiq ya zama ɗanka?
Ai kai ne zan ce ta yaya aka yi Abubakar Sadiq ya zama ɗanka. Shi dama Abubakar Sadiq ba ɓata yi ba. Sace shi kai masa siddabaru. Ya manta da ni ina matsayin mahaifinsa.
Alhaji, dan Allah ku yi haƙuri. A yi abin nan a nutse a warware wannan matsalolin.
Ta yaya za a yi haƙuri bayan ga Abubakar Sadiq? Wane ne mahaifinka, Abubakar?
Kai ne mahaifina.
Abubakar Sadiq, waye mahaifinka?
Kai ne mahaifina.
Alhaji, ina ganin abin da za a yi, zama ya kamata ku yi a maganan nan cikin nutsuwa. Amma maganan nan a tsaitsaye ba za a sa fahimci juna ba fa. Ya kamata a zauna domin a samu a warware bakin zaren nan. Wannan sato kasa kasan da ake ba shi zai kawo mana warakar wannan matsala da ake ciki.
Gaskiya ne malam, ka yi haƙuri ka zauna.
Ya haƙuri ka zauna, Alhaji.
Alhaji, ka zauna kai ma.
Ya haƙuri.
Alhaji, mu abin da muke so a yi yanzu shine kowanne daga cikinku ya mana bayani akan alaƙarsa da Abubakar Sadiq. Don ta haka ne za mu gane su waye haƙiƙanin iyayensa na ainihi.
Mun yi matuƙar mamaki da jin wannan batu mai cike da abin al'ajabi. Babu shakka mun fusata kuma mun hassala da jin faruwar wannan. To mun zo wannan waje a sasanta. In har bai yi an sasanta ba, haƙiƙa za mu je kotu. Domin babu renin hankali wanda ya wuce ka haifi ɗa a cikinka, wani ya ƙwace shi ya ce ɗansa ne.
To, da farko dai, mu ba mahaukata ba ne. Mun san cewar idan an mutu ba a dawo. To, amma muna da ƙwararan dalilai waɗanda suka sa muka riƙe Abubakar Sadiq a matsayin ɗanmu da ya mutu. Hajiya Kulu ita ce ta haife shi, ta ɗauki ɗaurin ɗawainiyarsa a cikin cikinta wata ɗai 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 har guda 9.
Alaikum salam.
Kula ke dai kina son nan dinga yin magana. In ce ki daina tarkar aikin da zai saki wahala. In ban da abinki ke da cikin ki tsufa haka, ki riƙa tarka aiki irin wa'annan.
Haba Alhaji, idan na zauna ne haka sai in ji wallahi ba na jin daɗin zama, gajiya nake yi. Shi yasa ka ga ina ɗan wannan aikace aikace. Kuma nan na ga bedroom ɗinka ne. Ya zan yi in saka mai aiki ta gyara maka cikin bedroom ɗinka? Ai ba zai yiwu ba. Shi yasa ka ga na fito.
In dai magana bedroom ɗina ne, na ce ki dinga ƙyale ni da kaina na gyara. Ba abin da nake so da ke, illa ki samu waje ki huta. Musamman ma yanzu da haihuwar ki ta matso kusa.
Kai dai ka taya ni da addu'a. Allah ya raba mu lafiya.
To, yadda za a yi, duk sanda kika ji wani yanayi a jikinki, to ki gaggawa sanar da ni don mu je asibiti don a gane ko me yake akwai.
Haba Alhaji. Duk fa zumuɗin da kake na kaga ɗan nan ba kamar ni ba. Kar ka manta shekara ta ɗai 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 15 ban samu rabo ba. Wannan ciki shine na farko a cikin jikina. Ni kaina yanzu addu'a nake, kuma mai ƙauna na ita yana da addu'a. Allah ka raba mu lafiya da shi. Ni dai in duba in ga ɗana a duniya.
Kinga, ni ba musu da zo yi ba. Aikin wahala ne dai ba na so ki da kai.
Gafara ki gani ko. A haka har lokacin haihuwarta ya zo, muka je asibiti, Allah ya sauke ta lafiya, ta haifi Sadiq.
Ni ma zan iya zama shaidar cikin matata, domin tun daga watan farko har zuwa watan haihuwarta ina tare da ita, ban je ko ina ba. Don haka na tabbata ba sato shi ta yi ba, Abubakar Sadiq shi ne ɗanta da ta haifa.
Malam kenan.
Na so in yi tafiya a satin nan, sai dai ba na san in tafi ko ina haihuwar nan ta zo bana a gidan nan.
Gaskiya ne malam, gara ka tsaya. Dan ni kaina na fara jin alamu alamu. Dan na san da wahala in wuce kwana 3 ban sauka ba.
To, Allah ya kawo ta lafiya. In har aka sauka lafiya, ai mun yi barka. To, ya batu maganin da na amso miki, kina sha dai ko?
Ina sha. Ai maganin yadda ka san ruwa haka yake. Dan yanzu ma na gama ɗaɗɗaka shi kafin ka fito.
Masha Allah. Dama na san aiki ba kya gudun magani. Eh? Alhamdulillah.
To, mun ga.